لنا إلا، حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا، حياتي كلها لله.
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, 'yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu a wannan tasha mai albarka, wato tashar Wisal Hausa. Ina mana fatan alkhairi da kuma lalai marhaba a wannan shiri namu mai taken Bayin Allah na Gari. Shiri ne na musamman wanda zai ƙunshi kaɗan daga cikin manya-manyan siffofi wanda managartan bayi suke siffantuwa da su, sawa'un Allah subhanahu wa ta'ala ne a cikin littafinsa mai tsarki ya yi kira zuwa ga wannan siffofin, ko kuma manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ambace su a cikin hadithansa masu albarka. Kamar yadda muka sani, babban burin ɗan adam a wannan rayuwar ita ce ya zama bawan Allah nagari, abun koyi, abun nuni zuwa gare shi. Ba kuma komi yake sa hakan ba sai abubuwa guda biyu. Abu na farko shine kasancewar mutum nagari bawan Allah, wannan ne zai kai mutum zuwa ga hawa mataki da wata daraja ta musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wacce da wannan irin wannan matakin ne mutum yake samun babban rabo a ranar tashi alkiyama. Abu na biyu shine a rayuwanmu na yau da kullum abun Alasan barka ne, abun jin daɗi ne ya kasance mutum ya siffanta da irin wannan siffofi wanda suke siffofi ne masu kyau, kuma wanda duk mutum wanda yake na kirki zai so a ce ya siffantu da wannan siffofi. Bi iznillahi ta'ala, a wannan shiri za mu ji ɓangarori masu muhimmanci wanda suka shafi irin wannan siffofi wanda ya kamata a ce bawan Allah ko kuma mai ƙoƙarin ya ga cewa ya samu wani matsayi na musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya kamata a ce ya yi ƙoƙari ya siffanta da wannan siffa. Yana daga cikin al'amura masu ko siffofi na bayin Allah na gari shine ba sa sakaci da duk wani abun da zai kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kusantar bawa ga mahaliccinsa, wannan shi ke tabbatar da ko alama ce ta matsayi na musamman da bawa zai samu a wajen mahaliccinsa. Ma'ana gwargwadon yadda ka kusanci Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuranka na yau da kullum, gwargwadon yadda za ka samu matsayi da daraja ta musamman a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi yasa bayan Allah na gari suke ƙoƙari su ga cewa duk wani abin da zai kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba su yi sakaci da shi ba, sannan kuma ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen aiwatar da shi, sawa'un ya shafi abin da ya shafi yi ma Allah biyayya ne da manzansa, Ko kuma a cikin ibadoji, ko kuma a cikin zamantakewa na yau da kullum da mu'amalarsu tsakanin 'yan uwansu musulmi. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda suke haifar da wancan kusanci da muka ambata, ma'ana bawa ya kasance kusa da mahaliccinsa, shine ya kasance bawa ya siffantu da siffa ta tuna Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyarsa tare da ƙudirce matsayi na musamman wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake da shi, wanda wannan matsayi shi ke haifar da gaggawa wajen bin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma nesantar duk wani zunubi ko kuma wani abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi hani a kan shi. So irin wannan shi ke haifar da mutum ka same shi yana nisantar irin wannan zunubai saboda sanin matsayin wanda ya yi umarni ko kuma wanda ya yi hani. Wannan mataki na farko kenan abin da ya shafi zuciya, ya kasance zuciya ta cika da sanin daraja da matsayi da girma na Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda sauran gabbai za su ansa ma abin da zuciya ta ƙudirce na bin Allah Subhanahu wa ta'ala da yi masa biyayya. Mataki na biyu shine ya kasance wancan haske da zai wanzu a cikin zuciyan bawa saboda ganin girman Allah da darajta shi da ƙoƙarin bin umarninsa da kauce ma abin da Allah Subhanahu wa ta'ala da manzansa suka hana, zai haifar da tuna Allah Subhanahu wa ta'ala da ambatansa a harshe. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin manya-manyan ibadoji wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ya tanadan musu matsayi na musamman da daraja na musamman, shine ibadar, ko ita ce ibadar ambatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ambatan Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani, ibada ce ta harshe, ma'ana mutum ya yi furici da duk wani lafazi wanda yake nuna girman Allah Subhanahu wa ta'ala da tsarkake shi daga duk wata siffa ta na ƙasa da tabbatar masa da duk wata siffa ta kamala da isa da girma. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai albarka, za mu ji sau da yawa duk inda ya zo yake magana akan ambatan Allah, akan ambatansa, za mu ji cewa yana siffanta ambatan ko masu ambatan da cewa suna yi da yawa. Wannan yana nuna mana cewa ba ambatan Allah ake so kawai ka riƙa yi ba, a'a, ka riƙa ambatan shi da yawa. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Suratul Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat. A ƙarshe sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Allah Subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin managartan bayi ne wanda suka hau tudun na tsira a rayuwarsu ta duniya har suka samu yardar Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin al'amuransu gaba ɗaya. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambaci kaɗan daga cikin siffofinsu, shine akwai wadhakirin Allah kathiran, suna yawaita ambatan Allah Subhanahu wa ta'ala, sawa'un maza ne ko mata. Kaga anan an ƙayyade ko kuma an taƙaita siffar ambatan Allah, siffantuwarsu da ambatan Allah Subhanahu wa ta'ala da kasancewarta mai yawa. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala kuma har walaya a wata ayar yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, udhkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah Subhanahu wa ta'ala ambato mai yawa, wa sabbihuhu bukratan wa asila, sannan ku kasance masu tsarkake shi da siffanta shi da duk wata siffa ta kamala, kuma ku tsarkake shi daga duk wata siffa ta naƙasa a cikin safiya ne ko kuma a almuru ko yammaci. A taƙaice abun nufi a nan shine Idan bawa ya kasance ya fahimci wannan gabar da kyau, ya kasance ya ɗauki abin da ya shafi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da muhimmanci, da wannan ne zai samu wancan kusanci da muka ambata a baya. Idan bawa kuma ya samu kusanci, ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, to babu shakka ya hau tudun na tsira, babu wata matsala da zai fuskanta a cikin rayuwarsa bi idnillahi, saboda duk wanda ya riƙi Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsa to bai rasa komai ba. Duk wanda ya samu Allah, ma'ana Allah ya jibinci al'amarinsa, so babu abin da ya rasa. Hakanan kuma duk abin da mutum ya samu a wannan rayuwar, idan ya rasa jibintar Allah akan al'amuransa, ma'ana Allah bai jibinci al'amuransa ba, to babu abin da ya samu. Shi yasa kullum ana kwatanta darajan bawa ne a rayuwa dai in aka kalli yanda yake ɗaukan al'amarin alaƙarsa da mahaliccinsa da kuma kyautata ibadojinsa da abin da duk zai taimaka wajen ƙara kyakkyawar alaƙarsa da mahalicci. Wannan da wannan ne ake auna, ko ma'auni ne na musamman wanda yake nuna daraja ta bawa. Hakanan kuma akasin haka, duk sanda bawa ya kasance ya yi nisa da Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi nisa da duk abin da zai kusantar da shi zuwa ga mahaliccinsa da samun yardarsa, so kowace irin ni'ima yake ciki ta rayuwa, to wannan ni'imar ba ta da kima, ba ta isa abin kallo ba in muka yi la'akari da abin da ya rasa. Yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala wanda bayan Allah nagari suke siffantuwa da shi, yana haifar musu da cin wata gajiya wacce take babu wata gajiyar da ta kai wannan wajen zaburantar da su akan yin aikin alkhairi da kuma nisantan mummunan aiki. Wannan gajiyar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya wata katanga ta ƙarfe tsakaninsu da shaiɗan. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana nuni da ambato ƙarara akan makircin shaiɗan da kaidinsa ga bayi, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lallai shaiɗan maƙiyinku ne, saboda haka ku riƙe shi ya zama lallai kun yadda da cewa abokin gabanku ne wanda ba za ku yi sakaci da daƙile abin nan yaƙin da yake ko farmakin da yake kawo muku, ba za ku yi sakaci da yin abin da zai kusanto da shaiɗan, ma'ana ba za ku yi sakaci da nesantan duk wani abin da zai kusanto da shaiɗan zuwa gare ku ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Babu abin da yake ma shaiɗan daɗi, babu abin da yake so a rayuwarsa face ya kasance ya jawo runduna mai yawa, ya tattara su, ya kai su zuwa gidan wuta. Kaga wannan shaiɗan kenan. Hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mana faɗakarwa har wala yau akan makircin shaiɗan na cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Lallai shaiɗan kullun yana cusa ma zukatanku tsoron talauci ne don ya hana ku yin aikin alkhairi da ciyar da dukiyoyinku zuwa ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya yadda da shi. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, a daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma yake ba ku tabbaci da alkawari na cewa in dai kuka yi aikin alkhairi, kuka ciyar da dukiyoyinku zuwa ga hanyoyi na alkhairi, to tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan muku wata gafara da wata falala da wani matsayi na musamman. Kaga wannan zai nuna ma Ɓangarori biyu da kake da shi, ɓangare na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda yake ƙunshi yake da gafara da falala da matsayi na musamman, matuƙar ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka samu wajen zama a filin managartan bayi wanda suke bayi na gari masu siffantuwa da irin wannan siffofi. A daidai wannan lokaci shi kuma shaiɗan yana nan tare da makamansa, yana ƙoƙarin ya tattara ina shi ina shi da rundunarsa domin ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya daƙile hasken imani bai isa zuwa ga zuciyarka ba, domin ka bawa ya kasance ya bi tafarkinsa. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa da bayinsa, yuridullahu wallahu yuridu an yatuba alaikum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan azima yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana so ya ga bawansa wanda zai yi aiki na tuba har ya kai darajar da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai karɓi tubansa ya kau da kai akan zunubansa. Wannan shine ita ce irada ko abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so ya gudana a cikin bayinsa. Kaga sanin wannan zai ƙara ma ƙaini, zai ƙara ma karsashi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk abin da zai taimake ka ka samu waccan yarda ko kuma wancan matsayi na musamman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tanadar ma bayinsa, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi gamo da katar da samun wannan matsayi. Allah ya sa mu dace. Da wannan ne, wannan romo da wannan falala da shaiɗan ya sani na ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ko matsayi da mai ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai samu, shaiɗan kullum yake daƙile harshen bawa da zuciyarsa a wajen ya samu kanshi bai yawaita ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko kuma ya zama na ya shagala baya yawaita ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala a lokacin da ya kamata, kuma irin ambatan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so a yi masa. Kamar yadda muka sani, shaiɗan baya barin wata kafa ko mun ƙanƙantanta, in dai ya san cewa zai iya tasiri akan bawan Allah, to baya barin wannan hanyar sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kama zuciyan bawa ta kauce ko ya karkatar da akalarta zuwa ga fuskantar abin da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama suke so. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala na daga cikin gajiyar da mai bayin Allah nagari suke samu shine kamar yadda muka ambata, sai a samar da katanga ta ƙarfe tsakanin shaiɗan da bawa ko mumini mai yawaita ambatan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Lokacin da shaiɗan ya zo yana cewa lallai zai yi ƙoƙari ya ga cewa duk wata hanyar da zai bi domin ya ga cewa ya farauci mutane, ya karkatar da su zuwa ga hanya mummuna, ya sha alwashin cewa zai bi wannan hanyar. Allah Subhanahu wa Ta'ala sai yake cewa inna ibadi, lallai bayina managartan bayi, laisa laka alaihim sultan, ba ka da wani ƙarfi, ba ka da wani tilasci, ba ka da wata fawa ko kuma wani abin da wata barazana da za ka iya kawowa a cikin rayuwarsu, saboda wannan kariya ta musamman wacce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi musu. Kuma irin wannan kariyar ita ce bawan Allah na gari yake ƙoƙari ya ga cewa ya samu tsakanin shi da shaiɗan. Shaiɗan bai samu kafar da zai kutso a cikin al'amuransa na yau da kullum ba, ballantana har ya shigo cikin ibadarsa ko kuma alaƙarsa da mahaliccinsa. Abin da na yi ishara ko na ambata a baya na tasirin shaiɗan da yadda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya dabaibaye zukatan bayin Allah, Shine abin da shi kanshi shaiɗan ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin abin da zai faru ranar tashi alkiyama, lokacin da za a zo da shaiɗan da mutanen wuta, wanda shaiɗan ya gama yin dabdala da cin ribarsu, ya sanya su a cikin bayi wanda suke ba su ansa ma kiran Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa ba, inda Allah yake cewa: wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shaiɗan a ranar tashi alkiyama idan aka zo aka tsayar da shi ga mutanen da ya batar, sai ya ce musu: inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya muku tanadi, ya muku alkawari na gaskiya wanda yake ba a saba shi. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya muku alkawarin da ba zai saba ba, na cewa in kuka bauta mun, kuka kaɗaita ni, kuka yi kaza, kuka yi kaza, za ku samu kaza ranar tashi alkiyama. Shaiɗan yake cewa: wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na muku alkawari na saba. Wa ma kana liya alaikum min sultan. Wannan shine abin da nake so in kai gare shi. Shaiɗan zai ce babu, ba ni da wata fawa ko wani ƙarfi a kanku illa an da autukum fastajabtum li, na kira ku ne kawai, na kwala muku kira zuwa ga bata sai kuka ansa, saboda haka kar ku zarge ni, har zuwa ƙarshen ayar. Kaga anan misalin wannan hali da ko abin da shaiɗan ya ambata na cewa ya kira su 'yan wutan ne kawai suka ansa masa, suka kauce ma kiran Allah subhanahu wata'ala. Misalin shi kamar mutum ne wanda ya sa kaya masu kyau, sai ya zo ya samu kwata, sai ya fada cikin kwata da kanshi. Da ya fada cikin kwata ya bata kayan shi, yana fitowa sai ya nufi ofis ɗin 'yan sanda ko kuma inda ake ɗaukaka ƙara ko wani abu makamancin haka. Sai ya je ya ce yana ƙaran wane. Sai mai sauraron ƙara ko ɗan sanda ya ce masa: me kake ƙaran shi a kai? Sai ya ce masa: ina ƙaran shi a kan ya sa na ɓata tufafi na masu kyau. Ɗan sanda ko alƙali mai sauraron ƙara zai tambaye sa ya ce da shi, shin da ya ce, shin mutumin nan da kake tuhuma ko kake ƙara ya kama ka ne da ƙarfi ya tura ka cikin kwatan nan har kayanka suka ɓaci? Ya ce a'a. So shin ya tura ka ne? A'a, duk haka bai yiwu ba, bai faru ba. To me ya faru? Sai mai ƙaran nan ya ce a'a, abin da ya faru shine ina tsaye da kayana masu kyau sai ya ce wane shiga kwata, ni kuma sai na shiga, saboda haka ina ƙara shi. So kaga ina kyau zaton daga nan sai dai alkali ya ce a wuce da shi asibitin taɓaɓɓu ko kuma wanda suke da matsala a cikin ƙwaƙwalwarsu, saboda ƙarar shi ba za ta zama abin saurare ba, saboda abin da ya ambata na cewa wanda ya yi sanadiyan shigan shi wannan kwatar saboda ya ce ya shiga ne kawai ya shiga. A taƙaice abun nufi a nan shine shaidan abin da yake so ya nuna kenan na cewa shi bai da wani ƙarfi da ya tilasta ma bayan Allah na cewa su bar tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala su bi tafarkinsa. So idan bawa ya fahimci irin wannan, to abin da bayan Allah na gari suke yi shine ƙoƙarin samar da wancan katangar da muka ambata, wacce za ta zama musu kariya cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala da shaiɗan. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin abubuwan da ake ambato a lokacin da ake magana akan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala shine wajibi ne ambatanka ga Allah subhanahu wa ta'ala in dai kana so ya samar maka da wancan katangan ƙarfe da muka ambata tsakaninka da shaiɗan, Wanda zai hukunta, zai samar da kusanci tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya kasance zuciyarka ita ce a matakin farko wacce take ansa ko take ansa aman wannan lafazi na tasbihi ko na hailala ko kuma duk wani zikiri wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya kasance an samu wannan zikirin ko wannan ambatan Allah subhanahu wata'ala ya samu wajen zama a cikin zuciyarka. Mataki na biyu shine abin da zaka lafuzzanta ko kai furuci da shi, ya kasance shi ma yana kan ma'aunin shari'a, ma'aunin makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance furucin da za ka yi yana kan ma'aunin makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa kuma ya yi nuni da ko ya kira al'ummansa zuwa ga wannan ambatan Allah akan wannan siffar ingantacciya. Abu na uku wanda yake da muhimmanci akan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala shine ya kasance lokacin da kake furuci da duk wani lafazi da ya inganta na ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, ya kasance akwai shiri na musamman wanda gabanka suke da shi na su tasirantu da wannan lafazin da suke ji ko harshenka yake maimaitawa. Misali, mutum ne ya dinga subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ya dinga Allahu akbar Allahu akbar da makamantansu, ya kasance to aikin da zai yi an jima wannan aikin, in an kalli wannan aikin, ya kasance ya nuni ne zuwa aikin, yana nuni ga wanda ya yadda da girman Allah subhanahu wa ta'ala da matsayi na musamman da Allah yake da shi a cikin zuciyarsa. Ma'ana kar a samu shan bamban tsakanin abin da zuciyarka ta ƙudurce ko kuma harshenka yake furuci da shi, ballantana kuma ya kasance an samu akasi akan ayyukanka na yau da kullum. Masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokaci mai albarka, saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cikin alkhairinsa a shiri na gaba, a cikin shirinmu mai taken bayin Allah na gari. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كلها لله، فلا مولى لنا إلا، حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون